Aka ganin abin na so ana suka wasu sahabbai. Wanda wannan ba mahallin ba ne, da mahallin ne da zai yi bayani. Akwai Yahudawa waɗanda dukkaninsu ma ɗiyan gidan coci ne, sannan Yahudawa ne waɗanda su ne asalin ma duk irin wannan aikin da ake yi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi wani cikin Ƙur'ani ko? La yazaluna yuqatilunaka hatta ina alarammomi, har sai sun maishe ku daga addininku, sun sa kun bar addininku. Ma dama dai suka samu iko, matso suka samu iko. Da haka su Yahudawan ba za su kushe suna yaƙin ku ba. To sai aka samu wasu Yahudawa guda biyu, guda ana kira ne Ignaz Goldziher, Ignaz Goldziher, guda kuma ana kira ne Joseph Schacht. Sai suka zauna suka yi karatun hadisai, suka kai professors, sun yi daga Islamic studies har zuwa professors, wanda babu shakka ni zan ce turo su aka yi su yi wannan aikin. To da suka zo sai suka ce ga baki ɗaya isnada hadisai ƙarya ne. Su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, suwa suwa duk azzalumai ne, sun taru na kawai sun ƙirƙiro hadisan ƙarya sun cika littattafai. Don haka duk malaman musulunci ƙarya suke yi. Don haka su Imamu Malik duk dajjalai ne, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, abin ya gangaro har irin su ɗan Fodiyo duk dajjalai ne. Don haka sai sun ka naɗa kansu su an mujaddidai na wanga zamani. Sannan mujaddidai na musulunci, amma waɗanda kuma ba musulmi na ba, kuma cikinsu babu wanda ya musulunta har ya bar duniya, amma ko mujaddidi ne. Duka a aji abin da malaman musulunci sun ka taɓa karantarwa gabaki ɗaya a yi condemning ɗine, a dawo yanzu suke da fahimta mai kyau. Da haka suka shiga littattafai suka yi ta zaƙula hadisai, su zaƙula wancan hadisin, su zaƙula wancan, su zaƙula wanganan, su zaƙula wa magana, sun ka tara bayanai na suka ga malaman hadisi. Duk wata shubuha da wata kafa ba wadda suka rage. Na aka samu waɗanda suka gina bisa ga fahimtarsu. To da suka tattara su kuma sai ƙur'aniyun sun ka ɗauki wannan, sun ka ce to kuna cewa abi hadisi, ku duba ku ga malaman hadisi, this is the true color na malaman hadisi. Su Imamu Malik duka shaidanu ne, suwa suwa sun yi raga-raga-raga da malaman hadisi, yadda suka wa malaman hadisi wallahi ko Yahuda ba awa raga-raga cikin Ƙur'ani haka nan ba. Ƙur'aniyun suka ɗauka, masu liberal Islam suka ɗauka, su ma suka ɗauka suka yada. Sa'an nan su kuma Iran da wani ɓangare na Iraq Shi'a suka ɗauka, suna ganin za su iya amfani da waɗannan bayanan domin su rusa sunna. Amma sun mance su waɗannan Ignaz Goldziher ɗin da Joseph Schacht ɗin sun yi wannan abin na don su rusa addinin musulunci ga baki ɗaya. Sun ce hadisi an kawo shi sai ka aza shi bisa ga ma'auni na hankali, ka aza shi bisa ma'auni na hankali, a bar amfani da isnadi, isnadi aikin banza ne, menene da menene da menene. Sun yi suka mai zurfi, sun yi ba da misalai irin su Ibn Shihabin kirkirar hadisan ƙarya suka yi, irin su Abu Huraira kirkirar hadisan ƙarya suka yi, irin su Waki'u bin al-Jarrah kirkirar hadisan ƙarya suka yi, irin su Imamu Malik kirkirar hadisan ƙarya suka yi da sauransu. Sahaba annabi ma ga baki ɗaya ba wucewa annabi lalacewa suke, suna taima annabi kirkire-kirkire. Don haka duk malaman musulunci babu na ƙwarai in ba Yahude Ignaz Goldziher da Joseph Schacht ba. Don haka sai ma ya zama mazhaba gare su tasu ta kansu. Don haka yanzu ka aji Malikiya, ka ɗauki mazhaba Goldziher da mazhaba Josefiya. Wani wanda ake kira Dr. Ali Abdulkadir, lecturer ne a Azhar University, ya ce shekara ce 14 Azhar University shi bai ma fahimci musulunci ba, sai da aka kai shi Germany aka mai saita hama.
Sannan ya fahimci hadisai duk ƙarya ne. Don haka shi yanzu ya fahimci hadisi. Don haka maimakon ambaton malaman musulunci, kana ji ana faɗin irin su, an tashi ka ji an ce Ibnu Kasir ya ce a cikin tafsirin shi, Imamu Shafi'i ya ce a cikin Arsala da cikin Al'um, ka ji Ibnu Hibban ya faɗi a cikin As-Siqat, ka ji an ce Imamu Bukhari ya kawo a cikin Asahu Kutubil Musannafa, ka ji Abu Dawud ya kawo cikin Sunan, Imamu Ahmad ya kawo cikin Al-Musnad. Sai a ce a'a, yanzu an canza waɗannan sunayen, ka bar amfani da su. Eh, an tashi duk da hukuncin sallah za ka ɗauka, sai dai ka ce Alfred Benkoma ya ce, ko David Samuel Margoliouth ya ce, ko Johann Fuchs, ko Alfred Gulem, ko ire-iren wasu wayannan. Yanzu su ake amfani da sunayensu, su sun ka kawo, su sun ka gwada mana musulunci. Shekara 1400 aka yi ana bauta ma Allah ba daidai ba, sai yau ya ba Yahudi wanda ya kasa ma ya musulunta fa. To waɗannan bincike-binciken da suka yi su ne aka ɗauko yau aka kakkaɓe, ana faɗin wai an yi wani sabon bincike. Waɗannan abubuwan da sun ka shimfiɗa su ne aka ɗauko aka kakkaɓe, aka zo da sunan Northern Nigeria. Dama ɗaya daga cikinsu ya rubuta littafi Islam in Northern Nigeria. Yana facen Europe zaune, amma musuluncin Northern Nigeria ya tsone mishi ido. Don haka sai da ya rubutu akan Northern Nigeria. To sun san akwai ranar da za su samun wanda zai ɗaukar irin wannan fahimtar tasu ya tallata ta. To sai gashi da tafiya ta tafiya, waɗanda suka ɗauki irin wannan fahimtar tasu, fahimtar ta faɗaɗa ta girma, sun kai ga cewa kai ko ƙur'ani sai an tsaya an duba, ba hadisin ɗaya ba, ko ƙur'anin ma ba a sallama ba, sai an tsaya an duba. Ai sahabbai sun ka rubuta ƙur'ani, ko ba haka ba? Jiya na ji wani daga cikinsu, ina ji ne ga YouTube, na saurari shi yana faɗin, ai to malaminmu ba shi ya ce ƙur'ani ba daidai yake ba, ya ce karantawa ya yi, shi naƙili ne. To amma dai ya yadda, ko ba haka yake ba? Tun da hayye na ƙalto yana karantarwa, ba ya aminta ba? Don haka ƙur'anin ma in an gama hadisai abin da ake musu, sai an dawo mu ƙur'ani haka nan. Duk ayar da ka auna ka ji ba ta ma daidai ba, har ya ba da misalan ayoyi waɗanda wai an ka cire cikin ƙur'ani, har misalai sai da ya kawo, wallahi na ji shi. Ya je karanci nasahi, ma nansakh min ayatin, to bai san wannan ba. Ayoyin da an ka shafe ƙira'ar su sai ya ɗauko su ce ga sunan cikin ƙur'ani suke, amma an cire su. A suratul Bayyina, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, a ƙarshen ta an cire aya ɗaya. A wuri kaza an to ire-iren waɗannan. Don kaga sun yana sunan inda duk wannan ba Yahudan ya kai canza su ji. Nan gaba sai ka ji an faɗi wannan ba Yahudan Joseph Schacht, ka ji gudansu ya ce radiyallahu anhu. Nan gaba sai ka ji su da wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ire-iren waɗannan ba a ɗauka su a ce za a suka wani sahabi da su. Yau Abubakar As-Siddiq ya yi kuskure, mu ahlu suna mun rubuta kuskure ne ko? Mi muka ce? Sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi. To in sun ga kuskuren Abubakar sai su kakkaɓe su yi ta yaɗawa. Eh, an ɗauka kuskuren Umar, a ga kuskuren Umar. Eh, an ɗauka kuskuren Usman, a ga kuskuren Usman. Amma in an ɗauka kuskuren Ali sai su ce ku diba yadda 'yan ahlu sunna ka yi ma ahalil baiti ƙazafi, suna ƙiyayya da su. Ko ba haka suke yi ba? To inda keɓe Ali an kai an ka ce shi ɗaya ka kuskure, an kawo na Abubakar, an kawo na Umar, an kawo na Uthman, duk kun yadda marwaitan kuma da sun ka kawo waɗannan na Abubakar, na Umar, na Usman, su sun ka kawo na Ali. Amma can inda sun ka kawo na Abubakar da Umar da Usmanu daidai suke, nan inda suka kawo na Ali ƙazafi ne aka yi mishi. Kun ga rashin adalci.